Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasar ta Najeriya zuwa ƙasar China akan wato wata tattaunawa da ake ci gaba da yi a wannan lokaci. Wanda babu shakka, masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a wannan lokaci daga ƙasar ta Najeriya. Domin babu shakka kasancewa ƙasar Najeriya yanzu haka na fama da wato hararen 'yan bindiga da kuma wato ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da ƙungiyar ISWAP a wasu yankunan na wato Najeriya. Wanda babu shakka yanzu haka ƙasar Najeriya na ci gaba da tattaunawa ne da ƙasar China ganin ta samu goyon baya da ya dace na wato fasahar zamani da kuma wato makamai domin shawo kan wato matsalolin tsaro da suka addabi wato ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka kasancewa wannan matsaloli a yanzu haka na ci gaba da wato ƙaruwa a wasu yankunan na ƙasar ta Najeriya, wanda 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa gwamnati, duk da wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wato na shugaban ƙasar wato Najeriya kenan, suna bayyanar da cewa na iya bakin ƙoƙarinsu, gwamnatin na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta shawo kan wato wannan matsaloli da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya na wato taɓarɓarewar tsaro na wato da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma a gefe guda za ku ji wato sabon jakadan Najeriya wato a ƙasar ta China, wanda wato Janar Abdulrahman Bello Dambazau mai ritaya, ya wato bayyana hakan a tattaunawar da suka yi akan wato irin matsalolin da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka, kamar yadda muka bayyana ma a farkon labaran namu da muke tafa da shi akan ƙasar ta Najeriya, akan wannan wato matsalolin tsaro da wato suke ci gaba da kananne wato wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya. Shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu na bayyanar da cewa gwamnatinsa tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin wato ta kawo ƙarshen wato wannan matsalar tsaro da ake fama da shi. Sai dai wato jam'iyyun adawa na ganin hakan wato kawai daɗin baki ne, domin babu shakka gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu tun a shekarar farko take bayyanar da cewa za ta kawar da wato matsalolin tsaron da suka yi katutu a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuwa wato a gefe guda wato jam'iyyun adawa na ci gaba da sukar wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da wannan gazawa da take da shi, wanda kawo har yanzu da suke shirin bankwana da wannan kujera, da waɗanda kuma za su ɗora ko kuma waɗanda za su sauka. Har yanzu wato a ƙasar ta Najeriya ana fama da wannan matsalar tsaro. Sai dai babu shakka wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa idan ta ɗore da wannan mulki a ƙasar ta Najeriya, to fa babu shakka za a samu wato manya-manyan ci gaba da kuma wato yankewar wato wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar ta Najeriya. Sai dai babu shakka jam'iyyun adawan na ganin cewa tun a wannan shekarun nasu ma ba su gyara ba, to fa babu shakka ko da shekaru nawa za a ba su, ba za su taɓa wato gyara Najeriya ba. Wanda su ma jam'iyyun adawan na ganin cewa wannan lokaci ne da ya kamata su ma a ba su dama domin ganin su ne za su kawo wato gyara a ƙasar ta Najeriya don gazawar wato jam'iyyar APC da take da shi. Sai dai babu shakka yanzu haka mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yadda suke kallon wato wannan lamari da ya shafi wato zaɓe a ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da wakana, wanda yanzu haka kowa na bayyana ra'ayoyinsa da kan wato wannan mulki da yake faruwa a ƙasar ta Najeriya. Ya kuke kallon wato wannan babban lamari da yake faruwa a ƙasar ta Najeriya?
Masu sauraro, dai nan ma kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi akan wato wannan matsalar tsaro da ta kananne ƙasar ta Najeriya, wadda wato a wasu yankunan da dama ke samun wannan matsala. Muna so mu ji ra'ayinka. Mu dai nan ma kama ƙarshen wannan labarai namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.